A ƙasashe irin Najeriya, ana danƙa ragamar ayyuka ga ɗaiɗaikun mutane maimakon kamfanoni. Sai dai ko baya ga biyan su hakkokinsu, suna ƙoƙarin karkata baki domin zubar da yawu ta gefen da suke buƙata. Abubakar Maiha kafinta ne, ya ce ita wannan rara ce da suke kira da camama.
Price da ka ba ma kwastoman ka, kai idan ka zo kamfani za su iya rage ma ko ₦20 ko 30, wannan ma camama ne. Na biyu kuma za ka iya yin supplying kamar mita 100 ko 200. Idan ka je site, ka je ka yi aiki, kayan yakan iya ragewa. Muna iya ɗaukan shi a madadin camaman mu.
Shi camama mai aiki ya sani?
Wani mai aikin ya sani, wani kuma mai aikin bai sani ba.
Kai tsaye, eh ko a'a?
A'a.
Wasu masu aikin hannun suke sanya mutane sauya wani abu da sunan ya mutu, amma daga bisani su sayar da wannan abun ga mabukaci. Nan garejin wani bakaniki ne da ke shirin cefanar da wani abu da ya cire jikin wata mota, bayan ya tabbatar wa wancan mai mota abun ya mutu.
Wannan spring ɗin ne ya ɓalle na wannan gaban, ka ji ƙaran shi ba? Shi ne damuwa.
To abokina, ya za a samu spring ɗin yanzu?
Eh, akwai a shagon Inyamurai masu sayar da kayan motoci na 7,000, 8,500, 7,500. Amma in kana so, ni ina da wani mai ɗan dama dama mai kyau wanda muka cire a jikin wani mota. Za mu iya bar maka shi ko 5,000.
Ganin irin wannan amfani da ƙwarewa wajen yin zamba cikin aminci, ya sa Anas Dauda ya ce shi kam ya miƙa wuya.
Sanin da na yi wa masu aikin hannu a yanzu, idan wai har ka ce za ka nuna wa mutum takura ko kuma rashin yadda, nan ne za ka sha mamaki. Saboda idan dai wai har ka ce baka yarda da shi ba ne wurin ka je ka sayi kaya, da shi da masu sayar da kayan bakin su ɗaya. Still kuma idan ma baka tafi da su ɗin ba, duk kayan da ka so ka kawo, idan aka ce ma zai isa fan ka kawo, wala ba zai isa ba. Kwanciyan hankalinka shine ka bi su a yanda suke so. Wataƙila ma idan mutum ya ga ka sake masa hannu, wataƙila shine zai iya ɗan tausaya ma, ya ji tsoron Allah, ya ɗan yi maka abun ɗan daidai daidai, ko da dai za a zalunce ka, zaluncin ba zai yi yawa ba.
Ko waɗanne irin matakai ya kamata mutane su ɗauka domin toshe rariyar da masu aikin hannu ke tsiyaye kuɗaɗensu? Malam Umar Ahmad ya ce.
To wani lokaci za ka kai masa gyara, to nakan maybe follow come ne na wannan abun. To amma ya ce maka a'a, ya kamata a canza, kuma maybe naka ɗin gyaran bai kai kara taka ba, za a iya ta taɓa shi ya tashi, amma ya ce ma ka canza tunda ya ga nakan nan follow come ne, sai je siyo maka na kasuwa. Wato a lallai idan ana so a magance wannan lamari, dole ne sai mutum ya zama ƙwararre akan duk wani harka, kuma kaga hakan nan ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa magancewa yana da matuƙar wahala.
Duk da cewa wannan ɗabi'a ba ta bayyana sosai ba, amma illarta yana da yawa, ganin yadda lamarin ya fara fantsama har wasu sassan. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.